Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada aniyarsa ko kuma matsayin gwamnatinsa na ganin cewa an gudanar da tsaftataccen zaɓe mai inganci da duniya za ta amince da shi a watan Fabrairu mai zuwa, duk da hare-haren da ɓata gari suke ci gaba da kaiwa a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Buhari ya shaida wa jami'an cibiyar tabbatar da zaman lafiya da ke Washington DC cewar har yanzu yana kan bakarsa na ganin an samar da yanayi mai kyau da zai baiwa hukumar zaɓen ƙasar nan damar gudanar da karɓaɓɓen zaɓe a shekara mai zuwa. Ko a wannan makon ma sai da 'yan sanda suka buɗe wuta akan mutane uku da suka kai hari a cibiyar hukumar zaɓe da ke jihar Imo, a yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da cewa a wannan shekarar kawai an kai wa ofishoshinta hare-hare har sau 51. Shugaban ƙasar ya bayyana waɗannan hare-hare a matsayin tsiraru waɗanda ba za su iya shafar kimar zaɓen baki ɗaya ba, a yayin da ya ce an samu ingancin tsaro a wasu yankunan ƙasar nan. A shekara mai zuwa ake sa ran shugaba Buhari ya kawo ƙarshen wa'adin mulkinsa na shekaru 8, abin da ke nuni da cewa Najeriya za ta samu sabon shugaban ƙasa daga cikin 'yan takarar da suke ci gaba da karaɗe sassan ƙasar nan domin neman goyon baya. To nan kuma reshen jami'ar ilimi ta jihar Kano na gamayyar ƙungiyoyin ɗaliban manyan makarantu na Najeriya ya shirya gangamin nuna goyon bayansa ga takarar shugabancin ƙasar nan ta Atiku Abubakar, wato takarar shugabancin ƙasar da Atiku Abubakar ke yi. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin ɗaliban ya shaida manema labarai cewa suna goyon bayan takarar Atiku ne saboda kyakkyawar manufarsa akan inganta ilimi.
Wannan makasudin wannan taro shine yanda gami da yanda harkar ɗalibci da karatu yake lalacewa a Najeriya. Kullum ana yajin aiki, babu kayan aiki, ajujuwa babu masu kyau. So muka ga dole mu fa ɗalibai mu zo mu fitar da jadawalin yanda za mu kawo wanda zai taimaka mana.
A hirarsa da manema labarai yayin gangamin, sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya ce ɗalibai ba su da zaɓin da ya zarta Atiku Abubakar saboda gogewa da jajircewarsa a harkar mulki.
Wannan makasudin taro shine mu nuna duniya cewar al'umma da ɗalibai da matasa jama'ar Atiku ne, kuma za su nuna duniya cewa Atiku suke goyon baya. And ba ma shakka wannan abu ne daman wanda yake sananne, kuma mun tabbata yana ƙirjin mutane da yawa.
Ita ma a nata jawabin, wata fitacciyar 'yar siyasa a jihar Kano, Hajiya Baraka Sani, ta ce Atiku na da shirin zuba jarin naira biliyan 10 domin inganta rayuwar mata da matasa a Najeriya.
Taron wato taro ne na masu ruwa da tsaki na manyan ɗalibai na makarantun gaba da sakandare na Kano, jihar Kano gabaki ɗaya. Taron da suke yi shine suna so su janyo hankalin kowa da kowa, su sanar da shi cewar su kam sun riga sun ɗau layi. Layinsu kuma hanya ce da suke ganin ita ce za ta ɓulle, ita ce za ta share hawayensu da duk abubuwa da matsalolin da ke damunsu, su zaɓa Atiku Abubakar.
Taron da ya samu halartar ɗimbin 'yan siyasa da suka haɗar da Ambasada Aminu Wali da Sanata Dino Melaye. Nan kuma an gargaɗi gwamnatin tarayya ne game da shirinta na cefanar da jami'o'in gwamnati ga 'yan kasuwa. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin ɗaliban manyan makarantun arewacin ƙasar nan, Emusa Gimba Bakunga, ita ce ta yi wannan gargaɗi a tattaunawarta da manema labarai a Jami'ar Bayero da ke Kano. Musa, wacce ta nuna rashin gamsuwa da matsayar da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta cimma da gwamnatin tarayya game da yajin aikin da ta jingine, ta ce ƙungiyarsu ta ɗalibai na da mambobi da yawansu ya kai akalla mutum miliyan 20 da zai yi tasiri matuƙa wajen sauya lamura ta hanyar zaɓe. Ta kuma yi nuni da ta yi nuna ɓacin ranta game da sabuwar dokar cirar kuɗi da Babban Bankin Najeriya ya bijiro da ita, inda ta ce hakan wani yunkuri ne na sake jefa talakawa a cikin halin kunci.
Makasudin wannan taron da abubuwa huɗu ne. Na farko dai, mun ki yanda gwamnati take so ta privatizing mana makarantun jami'a. Na biyu kuma, wannan policy da suka kawo na canjin kuɗi da kuma limit in withdrawal da za a yi da transaction in a day, duk ba mu yadda da shi ba. Na uku kuma, muna maganan cewa muna so mu ƙara tsarinmu na sashin ɗalibai na wannan ƙungiyoyin da a yi ƙoƙari a kawo constitutional review. Sai kuma na uku, cewa yanda ita gwamnati take yi da ASUU ba mu ji daɗi ba, kuma ba mu yadda da wannan tsarin nasu ba.
A yunkurinsa na ragewa marasa galihu raɗaɗin talauci, Sanata Ibrahim Bomai mai wakiltar Yobe ta Kudu ya tallafa wa al'ummar mazaɓarsa mutum 1,500 da tallafin kuɗaɗe kama daga naira 20,000 har zuwa naira 50,000. Da yake mika tallafin kuɗaɗen a ƙananan hukumomin Fika da Sabon Garin Nangere, wakilin sanatan ya bayyana cewar hakan wani yunkuri ne na tabbatar da cewa kowa ya ɗanɗana roman demokuraɗiyya. Wakilinmu na jihar Yobe, Musa Buba Mangi, na da ci gaban wannan rahoto. Barkewar annobar corona da hauhawar farashin kayan masarufi sun haifar da kuncin rayuwa a sassan ƙasar nan da dama. A Sabon Garin Nangere, Sanata Ibrahim Bomai ya baiwa mutane 510 da suka hada da mata da 'yan mata da tsaffi da marasa galihu tallafi domin su fara sana'o'in da za su dogara da kansu.
Shi dai wannan abin da aka zo ake na raba wannan ribansa shine APC da aka yi da aka zaɓi APC. Lokacin da aka zo da cewa zaɓi Bomai a zaɓi Bomai, yau da ba zaɓe shi ba da irin wannan aikin da ba zai samu ba. To zaɓensa da aka yi da aka zaɓi APC shi ya kawo yanzu ake tuna mutanen da suke waran nan ake taimakon su. So wannan katin nakan nan in ba ita ba za ka samu kai zaɓe ba.
Wannan tallafi da sanata ya yi ba ƙaramin taimako zai yi a Nangere Local Government ba. Zunzurutun kuɗi har naira miliyan 25 da dubu 500 ya shigo Nangere lokaci ɗaya ba ƙaramin ci gaba ba ne. Na san za a samu ci gaba ta masu wajen masu ƙananan masana'antu kamar masu sana'an ƙosai, ƙarago, kai hatta ma wani ɗan kasuwa da kake gani yana zuwa kasuwa bai da jarin 50,000.
A garin Fika, shalkwatar ƙaramar hukumar Fika, kwamitin rabon tallafin ya tantance mutane 1,000 da suka fi kowa buƙata da masu buƙata ta musamman tare da raba kowannensu naira 20,000.
Alal hakika ni dai zan ce ba mu zaɓi tumun dare ba insha Allah, kuma kowa ya shaida. Senator a zone ɗin nan ya yi iyaka ƙoƙarinsa kuma yana yi. An yi abubuwa da suke amfanan al'umma kuma ana yin abubuwa da za su amfani al'umma.
Zaɓe yana zuwa, mu sake dawo da shi. Wannan ayyukan da yake yi na alkhairi ya dawo ya ninka mana. Ga yanzu ya sa aikin kwalta a gaba, ba mu san kuma me zai ƙara biyowa bayan kwaltan nan ba da za a yi mana.
Dukkanin waɗanda suka ci gajiyar tallafin daga ƙananan hukumomin biyu sun yaba wa Sanata Bomai game da tallafin da ya ba su a yayin da suke tsananin buƙata.
Wannan har ga Allah mai girma Sanata Bomai ba abin da za mu ce masa sai dai Ubangiji Allah saka, kuma Ubangiji Allah ƙara masa girma, albarka Annabi da Qur'ani. Mai girma sanata dai ya yi abin da ba a taɓa yin sa a nan local government ba. A zo a ɗauki kuɗi mai ɗimbin yawa a ajiye a jama'a a gaban jama'a 10, a kira sunan ward by ward, a ɗauki kuɗin nan a ɗauka a bashi shiga hannun kowa. Gaskiya mu taɓa gani a nan local government ba.
Tun da fari, sanatan ya raba irin wannan tallafi ga mutane 560 a garin Damagun, shalkwatar ƙaramar hukumar Fune, baya ga tallafi a harkar fasahar sadarwa da na kuma gurbin ƙaro karatu. Nan kuma cacar baki ta kaure a tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da ta PDP mai hamayya a jihar Katsina. Lamarin da ya faru ne bayan da jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa gwamnatin Katsina ta hana ta amfani da filin wasa na Muhammadu Dikko da za ta yi gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasarta da na gwamnan jihar da sauran 'yan takara. Shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a Katsina, Sanata Ibrahim Tsauri, ya ce sun shirya gudanar da taron ɗan takararsu na PDP Atiku Abubakar da na gwamnan jihar Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke da na sauran 'yan takararsu a ranar 20 ga watan Disamban nan a filin ƙwallon. Wato Sanata Tsauri ya yi zargin cewar gwamnatin jihar ta Katsina ta hana su yin amfani da filin, tana mai ikirarin cewa an gudanar da gyara a cikinsa. Ta ce sai dai su yi amfani da filin wasa na polo domin gudanar da gangaminsu na yaƙin neman zaɓe. Sai dai ya ce babu wani gyara da ake yi a filin wasan na Muhammadu Dikko. Daga Katsina sai makwabciyar ta Zamfara, inda 'yan bindiga suka kwashe daukacin mazajen garin Randa da ke karamar hukumar Maru a jihar Zamfara saboda bacewar bindigoginsu a yayin da suka yi sanadiyar mutuwar mutane 20 daga cikinsu. Rahotanni sun ce mabiya wani gawurtaccen dan bindigar yankin da ake kira da Lawal Damina ne Suka aikata wannan aika-aika ta kwashe mazaje a wannan gari, cikinsu har da ƙananan yara, saboda ɓacewar bindigogin mabiyansa guda biyu. Bayanai sun ce waɗannan bindigogi guda biyu sun ɓace ne sa'ilin da aka yi arangama tsakanin magoya bayan Damina da wasu abokan gabarsa akan wata budurwa. Jaridar Premium Times ta jiyo daga mazauna yankin da ke kan iyakar jihohin Zamfara da Katsina da Kaduna da kuma Kebbi, inda 'yan bindigar ke cin karensu babu babbaka, abin da ya faru dangane da kwashe mutanen. A wannan yanki ne dai 'yan bindiga ke sanya haraji tare da gindaya sharɗoɗi ga jama'a akan yadda za su gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Basaraken Mutumji da ke kula da ƙauyen Randa, Abdulkadir Abdullahi, ya shaidawa jaridar ta Premium Times cewar tuni ƙauyen ya biya kuɗin kariyar da ɗan bindigar ya gindaya, wato 'yan bindigar suke buƙata a ƙarƙashin Damina domin kaucewa kai musu hari. Bayanai sun ce a makon jiya ne aka fafata tsakanin mabiyan Damina da na abokan adawarsa kan wata budurwa da ta ziyarci yankin daga Shinkafi, abin da ya kai ga kashe wasu daga cikinsu da kuma ɓacewar makamansu. To dangane da wannan batu, sojojin saman ƙasar nan sun yi lugudan wuta ta jiragen sama a kan sansanin 'yan bindigar jihar Zamfara da ke ƙauyen Mutumji a ƙaramar hukumar Maru, abin da ya yi sanadiyar kashe akalla mutane 60 daga cikinsu. Rahotanni sun ce daga cikin mutanen da harin ya ritsa da su har da mata da kuma yara waɗanda suke yankin lokacin da harin ya ritsa da su. Bayanai sun ce harin ya biyo bayan koken da mazauna ƙauyukan Malele da Ruwan Tofa da 'Yan Awaki suka gabatar na cewa 'yan bindigar sun farwa garuruwansu, abin da ya sa sojojin kai musu ɗauki ta sama. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da afkuwar lamarin yana a yayin da ya kuma bayyana cewa yayin kai da ɗaukin ta sama sojojin cikin kuskure sun hallaka wasu daga cikin abokan aikinsu da ke kai hari ta ƙasa. Majiyarmu ta ce a yayin da ake wannan, wasu 'yan bindigar sun yi wa tawagar sojojin kwanton bauna, inda suka kai wa motocinsu guda uku hari a yankin. Jihar Zamfara dai na ci gaba da fuskantar munanan hare-hare daga 'yan bindiga waɗanda ke sanya wa garuruwa haraji domin hana kai musu hari. Rahotanni sun ce akalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu bayan da wasu manyan motoci guda biyu makare da waken soya da kantu suka yi taho gama a hanyar Lambata zuwa Agaye zuwa Bidda. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Niger kuma Kumar Sukam, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce haɗarin ya afku ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na safiya, wato na asibahi. Ya ce bayan afkuwar haɗarin ne aka kai mutum 12 suka rasa rayu, wato bayan afkuwar haɗarin ne mutum 12 suka rasa rayukansu, yayin da wasu 10 kuma suka samu raunuka, kuma tuni aka kai su zuwa asibitin Agaye domin duba lafiyarsu. Sukwam ya ce manyan motocin da suka yi haɗarin na ɗauke ne da mutane 75 waɗanda suka nufi jihar Legas daga arewacin ƙasar nan. Ya kuma danganta afkuwar irin waɗannan haɗura da gudun wuce sa'a da kuma rashin kiyaye dokokin hanya. Daga nan ya ba wa masu ababen hawa shawara akan su riƙa takaita gudu tare kuma da kula da kiyaye ƙa'idojin tuƙi da hanya. Gwamnatin tarayya ta amince da biyan naira biliyan 9 da miliyan 200 a matsayin kuɗin inshorar rayukan ma'aikatan gwamnatin da suka rasu a shekarar 2022 zuwa ta 2023. Majalisar Dattaswa ta Tarayya ta yi hakan ne a zaman da ta amince da dokar kuɗi ta shekarar 2022, wacce aka samar musamman domin tallafawa aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2023. Ministar Kuɗi, Kasafi da Tsare-tsare, Hajiya Zainab Shamsuna Ahmed, ta ce inshorar ta shafi ɗaukacin hukumomin gwamnati da na tsaro. Majalisar ta amince ta ware naira biliyan 9 da miliyan 240 domin amfanin inshorar tun daga shekarar 2022 har zuwa ta 2023. Ta kara da cewa inshorar, wacce shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya ta gabatar da daftarin na shekarar 2022 zuwa 2023, za ta fara aiki ne tun daga ranar da aka biya. A jawabinta bayan zaman da mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo ya jagoranta a fadar shugaban ƙasar, Ministar ta ce a bisa tsarin dokar ƙasar nan, kaso 30 cikin 100 na albashin shekara duk ma'aikacin gwamnati da za a ware duk ma'aikacin gwamnati da ya mutu zai samu. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu a yayin da wasu 30 kuma ke kwance magashiya na asibiti bayan da aka samu barkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka 10 da ke jihar Cross River a kudancin ƙasar nan. Mahukunta a jihar sun ce yawancin mutanen sun mutu ne a tsakanin ranakun 15 da 17 ga watan Disamba shekarar da muke ciki. Babbar jami'a a hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar, Janet Ekpenyong, ta shaida manema labarai cewar tuni gwamnatin jihar ta tura jami'an lafiya da kayan aiki zuwa yankunan da cutar ta barke domin shawo kanta. Ta ce tawagar daga ƙungiyar likitoci ta Najeriya da wasu daga hukumar lafiya ta duniya da kuma na ƙungiyar agaji ta Red Cross sun fara yunkuri domin magance cutar a jihar. Ƙauyukan da cutar ta ɓarke na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Abi, kuma suna fama da ƙarancin tsaftataccen ruwan sha da kuma rashin tsaftar muhalli, abin da ake dangantawa da musabbabin ɓarkewar cutar. Tana kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa masu amfani da shafin Twitter sun buƙaci Elon Musk ya sauka daga shugabancin kamfanin. Za ku ji wannan da ma wasu a sashen kasuwanci da cinikayya. To da labarkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora, inda masu amfani da shafin Twitter suka zaɓi Elon Musk ya sauka daga shugabancin kamfanin bayan da ya wallafa wani saƙon jin ra'ayin masu amfani da shafin akan makomarsa. Kaso 57 cikin 100 na masu amfani da shafin sun zaɓi cewa shugaban kamfanin ya sauka. Mr. Musk, wanda ya sayi kamfanin akan dala biliyan 44, ya ce zai amince da abin da sakamakon ya bayyana. Mr. Musk, wanda shine mai kamfanin Tesla da kuma SpaceX, na fuskantar suka tun bayan da ya karɓi ragamar tafiyar da kamfanin. Har kawo yanzu bai ce uffan ba tun bayan kammala zaɓen. To amma ko da ya sauka daga kan shugabancin kamfanin, zai ci gaba da kasancewa mai kamfanin. Fiye da mutane miliyan 17 da miliyan 500 ne suka kada kuri'a a ranar Litinin, inda kaso 42.5 cikin 100 ne kadai suka zaɓi rashin amincewa da murabus ɗin nasa. Masu bincike a ƙasar Isra'ila sun ce ƙirƙirar kazar da za a yi wa ƙwayoyin halittar ta kwaskwarima domin ta riƙa haifar kaji mata zalla. Ci gaban zai iya tseratar da biliyoyin zakaru da ake yankawa a faɗin duniya a duk shekara, waɗanda ake ƙararwa saboda ba sa yin ƙwai. Kaji mata da kuma ƙwayayen da suke sakawa bayan sun girma ba sa ɗauke da ƙwayar halittarsu ta asali. Ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi ta Compassion in World Farming ta goyi bayan wannan tsari. Dr. Yuval Cinnamon na cibiyar Volcani da ke kusa da birnin Tel Aviv, wanda kuma shine jagoran shirin, ya shaidawa BBC cewa shirin nasu da ya kira da kazar zinariya zai yi matuƙar tasiri akan walwalar kaji. Masana kimiyyar sun saka ƙwayoyin halittar DNA da suka kwaskware a jikin kajin waɗanda za su hana duk wani ɗan tayin zakara girma a cikin ƙwan da suka yi.
Sababbin ƙwayoyin halitta za su fara aiki ne idan aka haska ƙwayoyin a jikin shuɗin haske na tsawon awanni. To daga fannin labaran ƙetare kuma, jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta sake zaɓar shugaba Cyril Ramaphosa a matsayin shugaban jam'iyyar kuma wanda zai sake tsaya mata takara a shekarar 2024. Mr. Ramaphosa ya samu nasara ne akan abokin takararsa Zweli Mkhize da ƙuri'u 2,476. Shugaban na Afirka ta Kudu ya samu nasarar ce duk da zarge-zargen sama da faɗi da wasu kuɗaɗe, zargin da a ko da yaushe ke musantawa. Bayan sanar da samun nasarar tasa, magoya bayansa sun riƙa waƙe-waƙe da raye-raye. Jam'iyyar ANC ta kasance mai mulki a Afirka ta Kudu tun a shekarar 1994. Mutane biyar sun rasa rayukansu bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wani rukunin gidaje da ke Toronto, wato birnin Toronto a ƙasar Canada. Ba tare da ɓata lokaci ba 'yan sanda suka mayar da martani ga harbin wanda aka yi a unguwar Vaughan da ke da nisan kilomita 20 daga arewacin Toronto, kuma a take aka harbe ɗan bindigar. An kwashi waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti. Tuni dai aka fara gudanar da bincike akan dalilin harin. Babban jami'in 'yan sanda a garin ya ce jami'ansu sun ga tashin hankali saboda yadda suka tsinci gawawwaki a cikin gidajen da ke unguwar. An kwashe mutane da ke zaune a rukunin gidajen, amma kuma an ce bayan bincike za a mayar da su gidajen nasu. Ba kasafai ake samun harbe-harben bindiga a Kanada ba, to amma a watannin baya-bayan nan ana ƙara samun hare-haren bindiga a ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, Lionel Messi ya ja ragamar Argentina ta lashe kofin duniya a Qatar bayan nasarar a kan Faransa a bugun fenalti a wasan da ya ƙayatar a tarihi. An tashi wasan ci 3-3 kunnen doki har da ƙarin lokaci da ya kai mintuna 120. Daga baya Argentina ta ɗauki kofin kuma na farko a wajen Messi, na uku a Argentina. Argentina ta fara cin ƙwallo ta hannun Lionel Messi a bugun fenalti, sa'an nan ta ƙara ta biyu ta hannun Angel Di Maria. Saura mintuna 10 a tashi wasan, Faransa ta zare ɗaya ta hannun Kylian Mbappe a bugun daga kai sai mai tsaron raga, sa'an nan ya ƙara ta biyu a minti ɗaya a tsakani. A ƙarin lokaci Messi ya ƙara ƙwallo, daga baya Mbappe ya farke ta da ka, abin da kai ga bugun fenalti bayan da suka tashi ci 3-3. Daga nan ne Argentina ta lashe kofin da ci 4-2, ta ɗauki na uku jimla bayan wanda ta ɗauka a 1978 da 1986. Kylian Mbappe ne ya lashe kyautar takalmin zinare wanda ya ci takwas a gasar. Messi ne na biyu mai bakwai a raga. Dan wasan Barcelona da Netherlands Frenkie de Jong mai shekaru 25 ya shaida wa kociyan Manchester United Erik ten Hag cewa zai ji daɗi idan ya koma Old Trafford, a cewar jaridar Mirror. West Ham na son ɗaukar ɗan wasan Manchester United da ƙasar Ingila Aaron Wan-Bissaka mai shekaru 24 a matsayin aro a watan Janairu bayan an buɗe cinikin 'yan wasa, a cewar jaridar Manchester Evening News. Dan wasan tsakiyar Fiorentina da Morocco Sofyan Amrabat mai shekaru 26 zai zaɓi ya koma Liverpool duk da cewa kulob ɗin hamayyar Liverpool ɗin a Premier wato Tottenham na harin ɗan wasan, inji jaridar Foot Mercato. Ana kyautata zaton Amrabat ɗin zai iya komawa Liverpool a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa akan motsawar ɗan wasan Borussia Dortmund da Ingila Jude Bellingham mai shekaru 19 da kuma ɗan wasan Benfica da Argentina Enzo Fernandez mai shekaru 21, inji jaridar Team Talk. Chelsea da Liverpool na son ɗaukar ɗan wasan Brighton da ƙasar Ecuador mai shekaru 21 Moises Caicedo, inji jaridar Sky Sports. Barcelona na son sayan ɗan wasan gaban Jamus mai shekaru 18 Youssoufa Moukoko daga Borussia Dortmund, amma sun ƙi biyan kuɗin tafiyar wani ɗan wasa a kyauta A watan Yuni, in ji jaridar Football Transfers, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka dafa gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.